Ta jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Afirka, rigakafin corona a ƙarƙashin shirin ƙasashe na COVAX na daɗa kankama duk da irin matsalolin da ake fuskanta wajen isar da alluran. Shekaru 10 bayan boran da ya kawar da jagoran Libya Kanar Gaddafi, muna tafe da rahoto na musamman kan yunkurin da ƙasar ke yi na hita daga halin ruɗin da ta shiga. Shugaban Ghana ya kasance mutum na farko da aka yi wa allurar rigakafin corona a ƙarƙashin shirin ƙasashe na COVAX, wanda aka ƙirƙiro don taimakawa ƙasashe matalauta wajen yaƙi da annobar. Nana Akufo-Addo ya yi kira ga jama'a da su je a yi musu rigakafin, kada su yarda da labaran ƙaryar da ake yaɗawa. Gobe ake shirin haɗaɗa rigakafin a ƙasar ta Ghana. Ita ma Cote d'Ivoire ta ƙaddamar da shirin rigakafin a yau, inda aka soma da ma'aikatan lafiya. Gobe Najeriya ke sa ran karɓar nata kasan na alluran COVAX ɗin. To a ƙarƙashin shirin mai goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, ana kyautata zaton rarraba allurai biliyan 2 a bana. To sai dai akwai ɗimbin matsaloli wajen rarraba su. Ga Ibrahim da ƙarin bayani.
Ana godiya matuƙa da ƙoƙarin da ƙasashe kamar Afirka ta Kudu suka yi wajen gudanar da gwajin magungunan rigakafi. Masana kimiyya na buƙatar yin gwaji a wuraren da cutar ta fi ƙamari domin tabbatar da sahihancin rigakafin. Tambaya a nan shine, ƙasashen za su samu alƙalman da suke buƙata domin kare al'ummar da suka fi rauni?
Welcome all.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO tana ƙoƙarin daidaita hankula.
I need to be blunt.
Akwai buƙatar tsage gaskiya duk ɗacinta. Duniya na cikin wani yanayi na lalacewar ɗabi'u.
Hukumar Lafiya ta Duniyar dai ta nemi a sake gudanar da shirin rigakafin annobar murar aladu da ta yi mamaya a shekarar 2009, inda ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki duk suka kusan sai alluran baki ɗaya. A wannan karan hukumar ta ƙirƙiro da shirin COVAX domin taimakawa ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi su 92 samun alluran rigakafi kyauta ko a farashi mai rahusa. Amma rububin da ake na samun kayan lafiya ta ragu. Wannan ya sa ƙasar Afirka ta Kudu ta yi gajiyar haƙuri da tafiyar hawainiyar shirin na COVAX.
A matsayinmu na ƙasa mai matsakaicin tattalin arziki, kamar bai dace mu dogara baki ɗaya da shirin COVAX ba. Ya kamata mu samar da wata yarjejeniya da za ta rabu kashi biyu. Amma da yake ƙasa ce mai matsakaicin tattalin arziki, sai mu riƙa tsintar kanmu a wani yanayi na gaba kura baya sayaki. Gashi yanzu mun samu kanmu a bayan layi, kuma ba za mu iya samun kayan aiki a lokacin da ake buƙatar su ba.
Ma'aikatar magungunan Indiya ta soma gudanar da shirin alluran rigakafi. Zai zamto wajen samar da kayan aikin magungunan rigakafi, kuma shirin na COVAX ya yi ƙoƙari matuƙa wajen tabbatar da ya samu a duniya baki ɗaya. Akwai batun isarwa kuma. Hukumar kula da yara ta duniya UNICEF, wacce ta yi fice wajen gudanar da rigakafin yara, ta sha isar da dubban na'urar sanyaya allurai da alluran kansu daga wannan tashar ta Copenhagen. Amma akan samu matsaloli wajen kai kaya daga waje ɗaya zuwa wani wajen. Hakika alluran rigakafin cutar ƙyanda da polio na shiga matsaloli iri-iri wajen kaiwa, kamar waɗannan da aka kai Saliyo. Amma ko da shirin COVAX ta rarraba alluran rigakafin biliyan 2 ne, sai dai kashi 20 cikin 100 na mutanen ƙasar ne za su samu, wanda ƙalilan ne a ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kai ɗaya daga cikin shugabannin adawar Nijar, Malam Hama Amadou, gidan kurkukun Filinge. Yau ya gurfana a gaban kotu a birnin Yamai tare da wasu mutanen 12. A makon jiya ne ya mika kansa ga 'yan sanda bayan an yi ta neman sa bisa zargin yana da hannu a mummunar zanga-zanga da ta biyo bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. Mutane biyu suka rasa ransu kuma an yi asarar ɗimbin dukiya a zanga-zangar. Wata kotu a Faransa ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy hukuncin ɗaurin shekara 3, biyu na ya je ya gyara halinsa bayan ta same shi da laifin cin hanci da rashawa. Zai iya yin zaman ɗaurin a gidansa idan ya ɗaura wata na'ura. Lauyoyinsa sun ce zai ɗaukaka ƙara.
Dr. Ngozi Okonjo-Iweala ta kama aiki a matsayin sabon shugaban ƙungiyar cinikayya ta duniya WTO. Ita ce mace ta farko kuma 'ya Afirka ta farko da ta taɓa riƙe muƙamin. A baya ta taɓa riƙe ministan kuɗin Najeriya da kuma ministan harkokin wajen ƙasar. Dr. Ngozin ta ce za ta ba da fifiko wajen shawo kan annobar corona da kuma koma bayan tattalin arzikin da ya biyo baya. Har yanzu ƙasar Libya tana zaman kara zube shekaru 10 bayan an hamɓarar da Kanar Gaddafi. Shekarun da ƙungiyoyin sa kai suka kwashe suna fafatawa da juna sun kai ga kafa kishiyoyin gwamnatoci biyu. Ɗaya a Tripoli wadda ƙasashe suka amince da ita wadda kuma ke samun goyon bayan Turkiya, ɗaya kuma a Benghazi mai goyon bayan Rasha da Masar da daular ƙasashen Larabawa. Majalisar Ɗinkin Duniya tana ƙoƙarin ganin an kafa gwamnatin wucin gadi gama a shirya zaɓe nan gaba a cikin wannan shekara. To amma kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na Ibrahim Mijinyawa, babu fata na gari sosai.
معمر القذافي ما عنده منصب حتى يزعل.
Wannan shine garin Sirt inda aka haifi Kanar Muammar Gaddafi kuma inda aka kashe shi bayan da aka rusa gwamnatinsa. Boran da aka rinka yi na ƙin jinin mulkinsa ya bazu cikin sauri. Juyin juya halin ƙasashen Tunisia da Masar ne suka tunzura boran. A wannan hirar da aka yi da shi ta ƙarshe, Gaddafi bai nuna alamun yana tunanin akwai wani bala'i da ke tafa ba.
No, no one against.
Babu wanda yake adawa da mu. Adawa da ni saboda me? Duk suna ƙaunata, duk jama'a na tare da ni.
Hare-haren da sojojin NATO suka riƙa kai wa gwamnatin ya baiwa 'yan tawaye wata dama.
Ya kamata su dakatar da wannan haukan, kuma ya kamata ka faɗa musu gaskiya. Duniya na buƙatar ta gwada mu, ta gwada ko za mu cika alkawarinmu idan muka ce muna son zaman lafiya.
Mai magana da yawan Gaddafi kenan Musa Ibrahim shekaru 10 da suka gabata, bayan an hallaka fararen hula a wani harin saman da dakarun NATO suka kai a birnin Tripoli. A yanzu dai ya dage cewa makircin ƙasashen yammacin duniya ne ya faɗa kan Libya.
Mun yi daidai wajen bayyana abin da yake faruwa a Libya. Duk abin da na ce zai faru a Libya ya faru hakika a shekaru 10 da suka gabata.
An ɗauki lokaci mai tsawo cincirin da mutane a Benghazi suna jinjina wa David Cameron da shugaba Nicolas Sarkozy na Faransa, wanda ya jagoranci hare-haren da dakarun NATO suka kai.
Wani babban al'amari ne kasancewar mu a nan cikin garin Benghazi mai 'yanci.
Amma Libiyawa ba su da wannan 'yanci. Baya ga 'yan bindigar sa kai, gwamnatoci biyu masu gaba da juna sun shafe shekaru 6 da suka gabata suna yaƙi domin cike giɓin da Gaddafi ya bari. Mutane da dama sun ce daga baya kamata a ce mun yi ƙarin abubuwa. Cameron da Sarkozy sun je Benghazi suka ayyana nasara sannan suka koma gida.
Haka ne sun yi, ina tunanin Cameron na son ya yi ƙarin abubuwa. Ba mu da ƙarfin da za mu yi, sannan ba mu san yanayin ƙasa sosai ba, amma wasu sun sani kuma suka yi amfani da damar. A taƙaice dai, ba mu da masaniya sosai game da Libya.
An kashe dubban mutane a Libya tun shekarar 2011. Babu wanda ya san hakikanin mutanen da aka kashe. A Tahuna suna fito da gawawwakin mutane su gane ko su waye, sannan kuma su sake binne mutanen da wasu 'yan bindigar sa kai da suka yi ƙauran suna suka kashe da wasu 'yan uwa biyar ke jagoranta. Ana kawo wasu daga cikin waɗanda suka mutun zuwa Tripoli domin a yi musu jana'iza. Wataƙila hanyar diflomasiyyar Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta iya sake haɗa kan ƙasar, ko kuma wataƙila ƙasar ba za ta iya kaucewa ƙarfin bindiga ba da kuma ayyukan da wani mai mulkin kama karya ya bari.
To a ɓangaren wasanni kuma ana karawa ɗaya yanzu haka a rukunin Premier League. Everton tana fafatawa a gida tare da Southampton. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Everton ce ta bakwai a Premier League yanzu haka kuma tana fatan samun gurbi a gasar Europa League. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da dumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.